Me ake nufi, sannan me ake so a tabbatarwa da 'yan arewa? Wani abu da ke faruwa fa, lamarin ya fara wuce iyaka. Tuni dai 'yan bindiga daɗi sun kwashe wasu ɗalibai bayan da suka zana jarabawarsu ta NECO a lokacin da su dawo gida. Ga yadda iyayensu suka shiga cikin ƙunci bayan da lamarin ya faru da 'ya'yansu da kuma dukkanin abin da ya faru. Wannan kaɗan ne daga labarin da BBC ta bayar. Iyayen ɗaliban nan da wasu da aka zargin mayaƙan Boko Haram, wato ISWAP, da suka yi awon gaba da su yayin da suka rubuta jarabawar NECO a makarantar sakandaren gwamnati da ke garin Lassa a ƙaramar hukumar Askira Uba ta jihar Borno, sun ce suna cikin matsanancin tashin hankali tun bayyana aukuwar lamarin. Wasu daga cikin iyayen sun shaidawa BBC Hausa cewa tun daga safiyar Litinin da suka samu labarin harin, rayuwarsu ta sauya, domin har yanzu ba su san yaya 'ya'yansu suke ciki ba, balantana su iya kwantar da hankalin nasu. Sun ƙara bayyana cewa abin da ya fi ƙara musu damuwa shi ne har yanzu babu wani cikakken bayani daga hukumomi kan adadin ɗaliban da aka yi awon gaba da su da kuma halin da suke ciki game da ƙoƙarin kuɓutar da su. Wani mazauna garin na Lassa, wanda ya buƙaci a sakaya sunan shi saboda dalilin tsaro, ya ce Hausawa tun bayan da aka fara jin ƙarar harbe-harbe a makarantar ya garzaya wurin, amma ya tarar mutane na guduwa domin tsira da rayukansu. Wannan lamarin da ke faruwa abu ne wanda za mu iya bayyana cewa yana nuna mana cewa tabbas ba a buƙata, sannan kuma ba a so wato 'yan cikin arewacin Najeriya su ci gaba da yin karatu. Domin hakan na iya ƙara bayyana mana da cewa ana so a ga cewa mutane sun koma jahilai, sannan kuma sun ci gaba da zama a inda suke suna aikata abubuwa na dabbobi kuma sannan abubuwa na jahilci. Domin a halin yanzu abin da ke faruwa, ƙididdiga ta nuna a Najeriya ana samun raguwar masu zuwa makaranta da kuma samun ilimi da kuma gina rayuwarsu. Wannan lamari ne na koma baya da kuma rashin ci gaba a Najeriya. Ta yaya za a ce wasu tsirarun 'yan ta'adda wanda ba su taka kara sun karya ba sun gagari wato sojojin Najeriya, sannan sun gagari dukkanin wani mai ruwa da tsaki domin kawo tsaro a ƙasar tamu mai albarka? Wannan lamari ne na ƙunci, sannan lamari ne na ɓacin rai wanda ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta kawo ƙarshen su. Me dalili? Shin sulhu za a yi da su? Sulhu ba shi da amfani kwata-kwata. Ya kamata a ce a duk lokacin da aka kama 'yan ta'addan nan, a fito fili a ringa kashe su, domin a tabbatar da cewa fa duk wanda ya shiga wannan lamarin fa babu ɗaga ƙafa, sannan babu wasa, ko kuma dai wani hukunci mai tsanani. Sannan ya kamata a ce dukkanin dazukan da ake aikata wannan ta'addanci a saka tsaro. Dubunnan jami'ai sun ga yawa a cikin wannan dazuka, sannan suna ɗaukar mataki tare da kayan aikin da ya inganta a ce an ba su domin kare rayukansu da kuma na iyalansu da kuma kawo ƙarshen wannan abu da ke faruwa. Ba zai yiwu a ce dukkanin ƙasa an zauna lafiya ba, amma ya kamata dai a ce an samu zaman lafiya fiye da tashin hankalin abin da ke faruwa. Kullum lamarin ƙara ƙaruwa yake, kullum lamarin ƙara ɗaga wa 'yan Najeriya hankali yake yi, abin ya fi yawa a cikin arewacin Najeriya. Allah ya kyauta, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu tare da 'yan ta'addan da suke aikata wannan lamari.